Malam, mutum ne ya mutu kuma ana bin sa bashi, amma ba a san waɗanda ke bin sa ba, kuma 'yan uwansa sun san ana bin sa, kuma ba a san masu bin sa ba, kuma ba su zo sun faɗa ba. To malam, ya za a yi yanzu? To wani irin bashi ne ana bin mutum amma ba a san mai bin sa ba? Ban gane yadda sura abin za ta kasance ba, tunda dole bashi ko dai shi ya faɗa ana bin sa, ko ku san akwai ana bin sa. Don ba a cewa ana bin mutum bashi sai da hujja. To aka san ana bin sa ta wace hanya? In shi ya rubuta ya ce akwai wani mutum yana bi na bashi kaza, amma sai ya faɗi siffofinsa da ba a san waye ba, to anan sai a ware kuɗin, ba za a raba su a cikin gado ba, a ta ajiya ana cigiyar wannan mutumin. In ba a same shi ba, sai a yi sadaka da su, ladan ya kai ma shi mai kuɗin. Idan kuwa wani ne ya zo ya ce yana bin sa bashi, to ko kun ce wani bai zo ba, to ta ƙaƙa kuka san ana bin sa bashi amma ba ku san mai bin sa ba? Ba mu gane wannan bayanin ba, sai kun sake rubutuwa. Kamar ta wace hanya kuke ganin za a zo a ce ana bin mutum bashi amma ba san mai bin sa ba? To wa ya faɗa ana bin nasa? Ya kai aka san ana bin sa tunda ba san mai bin sa ba? Ta yaya za a haka zai faru? Wa zai iya ba mu misali? Tunda dole ana bin ka bashi sai an ga ka faɗa, ko kuma shi mai bin bashin ya zo ya faɗa.